To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam to shine wato wa'azhadan nasi, mafi gudun duniyar mutane. Shi yasa duk inda ka kai da tsoron Allah, to Annabi alaihi salatu wassalam ya fi ka tsoron Allah. Kuma duk inda ka kai da zuhudin gudun duniya, Annabi alaihi salatu wassalam ya fi ka gudun duniya. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam saboda tsabar gudun duniya har sai da ta kai a gidan Annabi alaihi salatu wassalam sai ai kwana 3 ba a ɗora tukunya akan murhu an girka abinci ba, sai dai a ci dabino a sha ruwa kawai shikenan. Saboda irin wannan hali sai ga duwar watsin Madina suna gangarowa, suna zuwa suna cewa ya ma'aikin Allah, ka dake mu ka sarrafa mu, mu zama gwalagwalai, mu zama dinariya, ka ɗiba kai uzurin gaban ka ya ma'aikin Allah. Annabi alaihi salatu wassalam kawai sai musu kallon hadarin kaji. Shi yasa mai Alburda ya ce wara waddatukul jibal shummu min zahabin an nafsihi fa'araha ayyama shamami. Yace duwar watsin Madina suna zuwa wajen Annabi, suna gangarowa, suna zuwa suna cewa ya ma'aikin Allah, kawai ka ɗebe mu ka sarrafa mu, mu zama dinariya, kai uzurin gabanka. Annabi kawai sai musu kallon hadarin kaji, fa'araha ayyama shamami. Annabi sai musu kallon hadarin kaji. To kaga wannan zuhudi ne wanda inda Annabi ya so ya tara duniya, Annabi wa zai kai shi kuɗi a duniya? Misali in kuɗi ne kake tunani, Annabi in ya kalli dutsen Uhud ya dakar, Annabi sai ya ce zama dinariya turus, kawai zai zama. Amma Annabi ba wannan ne a gabansa ba, kawai Allah ne a gabansa. Ya za a yi lahira kawai. Kuma shi manzon Allah a duniya ta tamu yake, a lahirar ma ta tamu yake, alaihi salatu wassalam. Shi yasa sai malamin ya ce wa azhadan nasi, Annabi alaihi salatu wassalam shine mafi gudun duniyar mutane. Wa akraman nasi, Annabi alaihi salatu wassalam shine mafi karamcin mutane. Duk inda ka kai da karamci, to manzon Allah shine gaba da kai. Dan shi kansa karamcin ai bai zama karamci ba sai da manzon Allah ya karrama shi, sannan karamci ya cika karamci. Har karamci yake jin shi karamci ne. In ka rabu da karamci sai a tinga ce ma mai karamci, saboda karamcin manzon Allah alayhi salatu wassalam. To Annabi alayhi salatu wassalam shine wa akraman nasi, mafi karamcin mutane, wa a adalan nasi, mafi adalcin mutane. Annabi alayhi salatu wassalam shine jagora adali, jagora adali alayhi salatu wassalam. Duk inda ka kai da adalci baka kai ya manzan Allah ba. Shi yasa wata rana Aba Jahal, Amr ibn Hisham, ya taɓa zuwa ya yi wani cinikayya da wani Bayahude. Wannan ainihin Aba Jahal sai ya karɓi raƙumansa guda 10. Da ya karɓi raƙumansa guda 10 sai ya ce, to waɗannan raƙumai naka na karɓe su bashi, lokaci kaza, rana kaza, ka zo garin Makka ka karɓi kuɗinka. Sai ce, to in na zo garin Makka wa zan nema? Sai ce ka ce kana neman Amr ibn Hisham, ni sananne ne, fitacce ne a garin Makka, duk wanda ka tambaya za a kawo ka gidana. Wannan ta sa wannan Bayuda ya ce to shikenan. Ya ba Aba Jahal raƙumai guda 10. Ranar da suka yi alƙawari ta kwacika, Bayahude ya zo garin Makka yana tambaya dala Amr ibn Hisham, Amr ibn Hisham. Aka ce ka bi ta nan kai nan, har sai da aka kwatanta masa gidan Aba Jahal. Wannan ta sa wannan Bayahude yana zuwa sai ya tarar Aba Jahal a irin wannan lokaci yana bacci na ƙailula, irin baccin nan na rana wanda ake yin sa.
Abajal yana wannan bacci, Bayahuda ya zo ya ƙwanƙwasa ƙofa. Shi kuma ƙa'idar Abajal, in yana bacci ba a tashinsa. Ai kawai sai Abajal ya ce da matarsa, "Ki je ki ce da wannan mai ƙwanƙwasa ƙofar, bai san idan ina baccin ƙailula ba a tashi na ba, ya tafiyarsa." Tana zuwa ta ce, "Wa yake magana?" Abajal, Amr ibn Hisham yana baccin ƙailula, ya ce ka tafi, wani lokacin ka dawo. Wannan Bayahuda ya ƙara ƙwanƙwasa ƙofa a karo na uku.